Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wanda ke tambaya wata addu'a ce ake yi in za a yanka rago. Za ka ce bismillahi Allahu akbar. Allahumma haza anni wa an ahli baiti. Allah wannan a kaina da kuma iyalai na kenan da duk wanda ka sa. Amma kuma na mutum ne in ka ce bismillah Allah fa Allahumma haza an fulan, Allah wannan akan wani, babu illa insha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan yake tambaya cewa mutum a wannan kwanakin guda 10 ba a cire farci, ba a aske gashi na jiki ga wanda zai yi layya. To mace za ta yi ta kitso, kitso babu matsala, kitso babu illa, za ta iya ta yi insha Allah. Amma yankan aka yi fa da wani aske gashi ne ba za ta, amma kitso bai da illa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan yake cewa idan idi da juma'a suka haɗu ba sai ka je idi ba. To abin yanda lamarin yake, ma'ana juma'a wajibi ce akan mutum. Annabi ya ce duk wanda ya bar juma'a uku a jere ya zubar da musulunci a gadon bayansa. To wajibi ne akan musulmi ya je juma'a. Amma ranar idi idan juma'a da idi suka haɗu, annabi ya ce an ɗauke ma mutum juma'a, ba sai ya je juma'a ba. Amma in ya je mustahabbi ne, amma ba sai ya je juma'a ba. Kenan idan ka yi idi baka wata sallah sai la'asar. Wannan shine sunna. Duk da cewa wasu malamai suna cewa sai ka yi azahar, amma cewa sai an yi azahar ba wani dalilin da yake nuna cewa sai an yi azahar. Kuma ga zahiri na sahabbai su Abdullahi bin Zubair, Ibn Abbas, Umar bin Khattab, gaba ɗaya su ne da suke shugabanni suka ba da idi ba su sake fitowa har la'asar. Dan Ata ya ce Abdullahi bin Zubair lam yazid hatta lamma salla al-Eid, lam yazid hatta salla al-asr, har yayi sallar asar. Kuma Ata shi da kansa yayi sallar azhar, da ya je masallaci ya ga Abdullahi bin Zubair bai zo ba ranar Idi a Juma'a, sai yayi sallar azhar ya tahiye shi, sai ya fusata akan wannan lamarin. Abdullahi bin Abbas da ya zo sai ya tambaye shi, kaga Abdullahi bin Zubair abin da yayi? Sai ya ce asaba Ibn Zubair sunna, ai Ibn Zubair ya dace da sunnar Manzon Allah, haka manzon Allah yake. Sai Ata ya ce na dawo akan rakiyar waccan fatawar na yin azahar, in na yi idi a Juma'a ba na sake yin wata sallah sai la'asar. Wannan asar suna nan cikin musannaf na Abdurrazzaq, idan mutum ya bincika zai same su a ciki. Wani littafi ne mai tarin albarka da shi da Sunan Ibn Abi Shaiba, wanda bai kamata ba a ce ɗalibin ilim bai da wa'annan littafan, mujalladai ne masu ɗimbin yawa. Allah samu dace. Wa alaikum salam da Allah. Wannan ke cewa raka'a biyu wanda bayan sallah asuba, annabi ya ce duk wanda ya sallah a jam'i kuma ya zamna a inda yake yayi ambaton Allah har rana ta fito gwargwadon tsayin mashi, in ya tashi raka'a biyu zai samu lada tamkar hajji da umra. Idan mutum ya ce idan mutum ya gusa daga gurin amma bai fita daga yana da illa, babu illa insha Allah. Kana iya ka gusa daga gurin, musamman in barci yana son ya wartar ka wannan gurin, ka canza gurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma dan haka ya halitta ka canza gurin, amma in dai cikin masallaci ne sai ka ci gaba da ambaton Allah subhanahu wataala. Insha Allah zaka samu wannan ladan. Allah samu dace gaba ki. Wa alaikum salam da Allah barakatuh. Wannan ya ce mutum ne suka yi yarjejeniya da shi, yaron shagon sani, ya ce zai ba shi abin kashewa a wuni kuma a wata ya sallame shi. Sai a ƙarshe ya zo baya sallama shi a wata. To shin yaron shagon ya halitta ya taɓa dukiyarsa? Ya halitta ka ɗauki haƙƙinka a cikin dukiyarsa. Kamar misali ya ce zan baka jika 20 a wata, a yini kuma zan baka kuɗin kashewa kaza da kaza. Watan baya baka, ya halitta ka ɗauki cikin kuɗin shi jika 20 ka sa aljihunka ba tare da ya sani. Wannan haƙƙinka ne, babu illa har ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ke cewa mutum ne a sallah ya murmushi har da haƙoran sun buɗe, me hukuncin sallarsa? To murmushi bai cikin abubuwan da suke cikin sallah. Kenan wani bakon abu ne ya shiga cikin sallah, ko bai ɓata sallah ba, ya taɓa sallah. Ya taɓa sallah, dan ba a yin wannan abun. Mutum ya shiga sallah ya shagaltu da ababen suke da alaƙa da sallah, amma duk wani bakon abu in ya shiga, ko bai rusar da sallah, zai taɓa sallah, ya rage mata kimar ta har ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan abun baya daga cikin ababen da suke da alaƙa da sallah, kamar misalin wasa da gemu ko wasa da yatsun hannu har su yi ƙara. Annabi ya ce haramun ne, kada kai su cikin sallah. Kenan wannan ma dangin su ne. Allah samu gani.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Gaji mutum ne ya gigije, ma'ana alƙibla ta ɓace masa, ya yi sallah gabas ko yamma, zai sake sallah ko ya? Na ce a'a, idan a gari ne to wannan kuskure ne, dole ka sake sallar, dole ka tambaye mutane. Amma idan kai kaɗai ne a daji ba kowa a gurinka, idan ka gigice kai sallah wani a yamma, bayan ka salamci tukuna alƙibla ta bayyana maka ba nan ba ne, to ba a sake, ba komai insha Allah. Amma cikin gari wannan sakacinka ne, sai ka sake sallar. Allah samu gani. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ce mutum ya sarce gemun sa a wannan kwanakin 10, ba matsala, ba matsala sarce gemu. Ba ga aski ko a yanka farce shine ba da kyau, amma sarce gemu ko mace ta tsefe gashin kanta ta kitsa shi babu illa insha Allah. Wannan ba zai afar da illa ba, Allah samu gani. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan yake cewa wasu suka ci naman raƙumi idan aka ci sai an sake ara, wasu suka ci a ba da illa. To shi lamarin addini, mutum ya ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ya bar kage akan addini, ya bar nuna kanshi shi ya san wani abu addini, yana ba da fatawa akan addini. Dan shi ba da fatawa a lamarin addini ba tare da dalili ƙarara ba, ko kore abu na addini ba tare da dalili ba, to wannan gara mai bautar gunki da kai, haka Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. To abun yana da haɗari ƙwarai da gaske, mutane su yi hattara, musamman gama gari, kaga shaiɗan ta nan ya halakar da su, ba sa taka tsantsan gami da wannan, kuma wannan abu ne wanda zai jefar da su cikin kwarin halaka. Ɗan uwa musulmi, Allah sa mu gane. Naman raƙumi, hadisin nassi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anta manzon Allah ana tawaddu min luhumil ibil? Qala na'am. Annabi shi duk wanda ya ci naman raƙumi ya sake arwalla. Wannan zance ne guda ɗaya wanda babu kace nace a ciki na zantukar malamai, illa wasu mazhaba suna ce sai babban raƙumi, sai wannan, duk wannan tawili ne, babu gaskiya a ciki mala. Amma wani ya zo ya ce wai ba sai ka sake arwalla, ta ina ya ɗauko wannan lamarin shi? Wannan lamarin ba addini ba ne mala. Ya yi istighfari, ya yi tuba zuwa ga Allah, ya roƙi Allah ya gafarta mashi wannan ƙagen da ya ma Allah kamun a je ranar kiyama. Dan masu ƙage akan Allah fuskan su za su tashi baki irin ne a kiyama malam. Allah samu gane. Naman rakumi da zaran ka ci shi ɗanye ne ko a dafe, annabi ce ka sake arwalla. Allah samu gane. Alaikum salam wa rahmatullahi. Annabi mutum ne ya tafi ya bar matar shi, ya yi shekara 3 bai dawo ba, sannan sai ta ji ya rasu. Yanzu za ta yi idda ko za ta yi aure? A da'a a hawa mana, matar shi ce mana, matar shi ce. Ko shekara 10 in ka je, in dai bata nemi a kashe aure, an je kotu an kashe aure ba, to wannan tana zaman matarka kenan. In ka rasu dole ta yi idda sannan ta yi aure. Haramun ne ta yi aure ba tare ta yi idda ba. Idda haƙƙin miji ne. Allah samu gane.